Mai ƙarhi ila.
Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, Assalamu alaikum. Kamar kullum dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai shafin Damben Mazaje TV a YouTube. To, ga sharhi akan damben da aka fafata ranar Ladi 25 ga watan 7 shekara ta 2021 tsakanin Shagon Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren Arewa da Ɗan Alin Bata Isakka na ɓangaren Kudu. Wannan dambe dambe ne wanda aka fafata shi ranar Ladi 25 ga watan 7 shekara ta 2021. Wannan dambe an fafata shi ne a gidan damben Umar Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Wannan dambe an fafata shi har turmi uku, aka ba da extra time, wato na minti 5, dambe ba ta yi gwani ba tsakanin Ɗan Alin Bata Isakka na ɓangaren Kudu da Shagon Bagon 'Yan Sanda na ɓangaren Arewa. To, wannan sharhi ne akan wannan dambe wanda aka fafata ranar Ladi. Dambe dai an fafata shi kuma dambe ba ta yi gwani ba tsakanin Shagon Bagon 'Yan Sanda da kuma Ɗan Alin Bata Isakka. To, ko me yasa dambe ba ta yi gwani ba? Wannan dambe dambe ne wanda na mota ne kuma na final, wanda Bagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Arewa ya zo final, kuma Ɗan Alin Bata Isakka ma shi ma ya zo final daga ɓangaren Kudu. Wannan dambe an fafata shi kuma dambe ba ta yi gwani ba. To, ku biyo mu domin jin menene yasa dambe ba ta yi gwani ba kuma dambe ba ta yi kisa ba. Ku biyo mu domin jin, wato domin sauraron mu da kuma ganin abin da ya faru da kuma jin ya aka yi ma damben ba ta yi gwani ba. Ɓangare biyu za su fara ɗaura zare. Wannan Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan na ɓangaren Arewa shine yake naɗa zare, gashi nan yana naɗa zare. Wannan shine 'Yan Sanda. Ga Ɗan Alin Bata Isakka nan, shine fari, ya ɗaura baza ruwan kwai, shi ma gashi nan zai fara naɗa zare. Wannan dambe dambe ne na mota. Ɗan Alin Bata Isakka kenan, shine na ɓangaren Kudu. Gashi nan shi ma yana naɗa zare, yana duba zarensa, yana kallon ɓangare biyu. Wato ga Shagon Bagon 'Yan Sanda nan, shi ma yana ci gaba da naɗa zarensa, shine na ɓangaren Arewa. Wannan dambe dai zamu iya cewa sharhi ne ga wannan dambe da aka fafata. Ga Ɗan Alin Bata Isakka nan, shi ma ya naɗa hannunsa, ya jawo zare ya sa. Gashi nan sun gama naɗa zarensu, ko kuma in ce sun shigo fili, wato alƙalin wasa ya ce su fito cikin fili su naɗa zare. Gashi nan Bagon 'Yan Sanda ya gama naɗa zarensa, ana naɗa masa salatif. Ga wato ga coach ɗinsa nan, wato mai bashi umarni kenan, shine Sanin Gidan Ɗan Kande. Ga mai naɗa masa zare nan, mai naɗa masa salatif nan, domin wato saboda kar zare ya kwance. Ga Shagon Bagon 'Yan Sanda nan dai, makaɗa sun taso shi, ya tafi wajen makaɗa yana kirari domin kafin a fafata wannan dambe kenan. Gashi nan Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan, ana masa liƙin kuɗi, masoyansa sun fito su ne masa liƙin kuɗi. Ga Ɗan Alin Bata Isa can, shi ma ya je wajen mai bashi umarni, shi ma gashi nan ana naɗa masa zare a wannan gidan dambe na Umar Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna. Shagon Bagon 'Yan Sanda gashi nan yana zagaye fili. Ga Ɗan Alin Bata Isa nan, shi ma an gama naɗa masa salatif. Gashi nan ana ƙara naɗa masa salatif, shi Ɗan Alin Bata Isa kenan. Shi kuma Shagon Bagon 'Yan Sanda gashi nan ya ƙara dawowa wajen coach ɗinsa, wato mai kula da shi kenan, mai bashi umarni, domin yana gaya masa yadda zai buga wannan wasa. Ya nuna masa cewa ya kwantar da hankalinsa, ya wasa a tsanake. Ɗan Alin Bata Isakka shi ma ga ya tafi wajen coach ɗinsa domin fafata wannan wasa. Ga su nan sun je wajen wakilin Sarkin Zazzau, dukansu biyu abota wannan wasa, dukansu su biyu. Ɗan Alin Bata Isakka, ga Bagon 'Yan Sanda nan shi ma ya taho, wato sun taho daga wajen shi wakilin Sarkin Zazzau. Ga su nan sun shigo filin wasa kenan, inda za su fara fafata wannan wasa a wannan gidan dambe na Umar Fiyalu da ke a jihar Kaduna. Ga Ɗan Alin Bata Isakka nan yana zagaye fili, ya ƙara koma wajen coach ɗinsa domin kafin a zo a hura musu wannan wasa kenan. Ga Bagon 'Yan Sanda nan shi ma yana zagaye fili. Ga sunan duka su su biyu, waɗannan jarumai su su biyu ne za su fafata wannan wasa a yau Lahadi, wato a gidan damben Umar Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Yau Ladi 25 ga watan 7 shekara ta 2020. Wannan dambe, ga alƙalin wasa nan yana jiran su domin a bashi umarnin a hura musu wannan wasa. Gashi nan dai dukansu su su biyu, waɗannan yara duka jarumai ne kuma masu jini a jiki. Ɗan Alin Bata Isakka shine mai baza ruwan kwai, Shagon Bagon 'Yan Sanda kuma shine mai baza blue. Ga su nan dai duka suna zagaye fili kafin alƙalin wasa ya hura musu wasa. Wannan dambe ne mai ƙayatarwa gaskiya, dambe ne wanda aka daɗe ba a yi ta ba a wannan gida, gidan damben Umar Fiyalu. Dambe ne zamu iya ce an ɗau shekaru ba a yi wannan dambe. Gashi nan za a hura musu wasa kenan domin su ci gaba da fafata wannan wasa. Ga su nan Ɗan Alin Bata Isakka yana addu'a, ba Shagon Bagon 'Yan Sanda kuma yana zagaya shi. Ga sunan dukansu su biyu ne jarumai, kuma za mu iya cewa jarumai ne dukansu su biyu, wanda gaskiya muka ce daga ɓangaren kudu za mu ce Ɗan Alin Bata Isakka, za mu iya cewa kusan babu kamar sa. Daga ɓangaren arewa kuma za mu iya cewa Shagon Bagon 'Yan Sanda kowa san shi gwani ne kuma jarumi. Don haka wannan dambe ga alƙalin wasa ne musu bayani. Alƙalin wasa ya ce Ɗan Ali ya gaida masoyansa. Ga Ɗan Ali nan ya gaida masoyansa, ya durƙusa yana gaida masoyansa domin su yi masa addu'a. Shagon Bagon 'Yan Sanda shi ma gashi nan za a bashi umarni ya ɗaga hannu ya gaida masoyansa. Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan, shi ma gashi nan Umar yana bashi umarni, yana masa jawabi domin ya ɗaga hannu. Ga Shagon Bagon 'Yan Sanda nan ya ɗaga hannunsa yana gaida shi ma masoyansa, masoyansa su ne masa tafi. To wannan wasa dai yanzu a fara hura shi, gashi nan ya ƙara dawowa wajen coach ɗinsa, coach ɗinsa yana bashi ruwa. Sanin Gidan Ɗan Kande kenan shine coach ɗinsa. Shi kuma Ɗan Alin Bata Isakka gashi can Ibrahim Kurɗe shine shi ma gashi ya tafi wajen Ibrahim Kurɗe, wato shine coach ɗinsa. Ga sunan dai duka waɗannan jarumai zakuna biyu kenan. Don haka masu kallo, ku ci gaba da bin wannan wasa, kuma ku ci gaba da bin tashanmu wato mai suna Damben Mazaje TV a YouTube domin samun ƙayatattun wasanni, ɗauka mai kyau da kuma tsayawa a nutsu a ɗaukan muku abin da kuke buƙata. Gashi nan Ɗan Alin Bata Isakka yana addu'a, Bahagon 'Yan Sanda kuma gashi nan ya taho da baya da baya. Ko me sirrin tahowa da baya da bayan? To su dai 'yan dambe za mu iya cewa su suka sani. Alƙalin wasa zai hura musu wasa kenan. Alƙalin wasa yana cewa ya kwantar da hankalinsa, ya tsaya ya wasa banda fushi. Gashi nan alƙalin wasa zai hura musu wasa. To alƙalin wasa ya riga ya hura wasa, kuɗi ya faɗi kenan, za mu iya cewa wato kuɗi ya kaya. To gashi nan Shagon Bagon 'Yan Sanda yana ya riƙe hannun Ɗan Alin Bata Isakka, Ɗan Alin Bata Isakka yana ja da baya. Ɗan Alin Bata Isakka yana ja da baya, Shagon Bagon 'Yan Sanda yana bin sa. To Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi ya bi Bagon, ya bi Ɗan Alin Bata Isakka da duka, amma Ɗan Alin Bata Isakka ya ja da baya. Ko za mu iya cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, ko kuma tsoro ne, ba mu sani ba. To masu kallo dai su za su iya tantance wannan ja da baya da rago ga rago tsoro ne ko ba tsoro ba ne. Don haka wannan sharhi ne akan wannan wasa. Ga Ɗan Alin ba ga Bagon 'Yan Sanda ya ƙara bin Ɗan Alin Bata Isakka ya dake shi, Ɗan Alin Bata Isakka kuma ya kauce. Gashi nan wato a turmin farko kenan Ɗan Alin Bata Isakka bai tashi ba ko sau ɗaya, amma Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau biyu kenan a wannan dambe. Gashi nan Ɗan Alin Bata Isakka yana jinjina hannu. Shagon Bagon 'Yan Sanda shine mai bulun baza, Ɗan Alin Bata Isakka kuma shine mai baza ruwan kwai. Gashi nan alƙalin wasa ya tsaye da su, ya ce masu waya su kashe wayoyinsu saboda wuta na haska, yana haska idan 'yan waɗannan 'yan wasa, saboda kar wuta ta haske idan mutum a zo a dake shi a wuta ta haske masa ido. To gashi nan dai a turmin da aka fara, turmin farko, Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau biyu ya bi Bagon 'Yan Sanda, amma Ɗan Alin Bata Isakka bai tashi ba ko sau ɗaya. To masu kallo, ku biyo mu kan wannan sharhi da muke na wannan wasa, mu ga menene yasa wannan dambe bata yi gwani ba. Gashi nan an ƙara komawa kenan. Wannan dai shine turmin farko, Ɗan Alin Bata Isakka ɓangaren kudu, dan Shagon Bagon 'Yan Sanda ya ƙara bin sa, wato ya tashi sau uku kenan. Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau uku, Ɗan Alin Bata Isakka bai tashi ba ko sau ɗaya. To gashi nan dai wannan dambe, Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau huɗu kenan. Wannan dambe ya ƙara tashi sau biyar kenan. Ga Shagon Bagon 'Yan Sanda yana dukan Ɗan Alin Bata, ya tashi sau shida. Shagon Bagon 'Yan Sanda sai tashi yake, ya tashi, ya ƙara tashi sau bakwai kenan. Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau bakwai a wannan turmi na farko. Shagon Bagon 'Yan Sanda tashi yake, Ɗan Ali bai tashi ba ko sau ɗaya. To za mu iya cewa ko me yake hana Ɗan Ali tashi? Gashi nan dai, gashi nan Shagon Bagon 'Yan Sanda ya ƙara tashi, tashi sau takwas kenan, ya ƙara tashi sau tara kenan. Gashi nan dai wannan tashi da Shagon Bagon 'Yan Sanda yake yi, Ɗan Alin Bata Isakka ba bai tashi ba ko sau ɗaya a wannan dambe da ake hayya zuwa yanzu a turmin farko. To gashi nan, ko me yake hana Ɗan Alin Bata Isakka tashi a wannan dambe? To don haka za mu iya cewa masu kallo, ku ci gaba da bin mu. Gashi nan Ɗan Alin Bata Isakka yayi kamar zai tashi, amma ya fasa domin ya ga Shagon Bagon 'Yan Sanda zai tare shi a wannan wasa. Shagon Bagon 'Yan Sanda yaro ne mai zafi, Ɗan Alin Bata Isakka shi ma yaro ne mai zafi, amma a yau dai Shagon Bagon 'Yan Sanda shi yake tashi, ya tashi sau tara kenan. Ɗan Alin Bata Isakka bai tashi ba ko sau ɗaya. Gashi nan Shagon Bagon 'Yan Sanda ya ƙara tashi, ya tashi tashi na 10 kenan. Gashi nan Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau 11 kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi sau 11, amma Ɗan Alin Bata Isakka bai tashi ba ko sau ɗaya. Don haka Alƙalin wasa ya ce su je su sha ruwa, wato an yi turmin farko kenan. A turmin farko Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi sau 11 a turmi na farko kenan. To gashi an dawo turmi na biyu, Shagon Bahagon 'Yan Sanda a turmi na biyu kenan za mu iya cewa gashi nan ya ƙara tashi yanzu a turmi na biyu ya tashi sau ɗaya. Turmi na biyu ɗan ba Shagon Bahagon 'Yan Sanda tashi sau ɗaya. Turmi na biyu Shagon Bahagon 'Yan Sanda tashi sau ɗaya. Ɗan Ali bai ƙara bai tashi ba har yanzu ko sau ɗaya. Gashi nan wato Shagon Bahagon 'Yan Sanda shi yake kai dambe. Dan Alin Ba Ta Isakka. Wannan sharhi ne za mu iya cewa masu kallo su su tantance su ga gaskiya muke faɗa ko ba gaskiya muke faɗa ba. Shagon Bahagon 'Yan Sanda a turmi na biyu ya ƙara tashi sau ɗaya. Gashi nan yana shafa wandonsa yana ƙara shirin tashi. To wannan damba dai damba ce gaskiya wacce take da ban sha'awa, kuma damba ce kuma za mu cewa yara ne, amma ɗan Alin Ba Ta Isakka a wannan turmi na biyu da aka taso gashi nan shi ma bai tashi ba dai har yanzu. Amma Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi a sau ɗaya a wannan turmi na biyu. Gashi nan ko shi zai ƙara tashi ko ɗan Alin zai ƙara tashi, to ba mu sani ba dai, za mu ga. Ku biyo mu domin kallon wannan dambe da kuma yadda damben nan za ta kaya. Shagon Bahagon 'Yan Sanda yaro ne mai lokaci kuma mai zafi. Gashi nan yana so ya ƙara tashi a turmin farko dai Shagon Bahagon 'Yan Sanda. A turmi na biyu kai yanzu Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi sau ɗaya. Turmi na biyu na farko kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi sau 11. Gashi nan a turmi na biyu kenan yanzu ake ciki. Shagon Bahagon 'Yan Sanda yana ƙoƙari ya ƙara tashi. Tun tashin da ya yi sau ɗaya bai ƙara tashi ba. Gashi nan yana so ya tashi, ko me ya hana shi ƙara tashi Shagon Bahagon 'Yan Sandan? To gashi nan dai masu kallo ku za ku iya tantancewa ku ga menene yake tafiya a wannan wasa. Wato sharhi ne akan wannan wasa, sharhi kuma mai ƙayatarwa, kuma wanda za mu iya cewa babu son rai, babu ɓangaranci a wannan wasa. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda a turmi na biyu ya tashi sau ɗaya, amma a turmi na farko ya tashi sau 11. Gashi nan bai tashi ba har yanzu dai. Ɗan Ali shi ma bai tashi ba. Ɗan Alin Ba Ta Isakka turmin farko bai tashi ba ko sau ɗaya. A turmi na biyu ma ɗan Alin Ba Ta Isakka ba bai tashi ba ko sau ɗaya. Amma dai an kawo masa dambe yana ƙoƙari ya kare kansa. To za mu iya cewa ko me hana ɗan Alin Ba Ta Isakka tashi a wannan dambe? Ku biyo mu domin ganin irin wannan sharhi da muke yi a wannan wasa. Wannan ba Shagon Bahagon 'Yan Sanda, gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya ƙara tashi, ya ƙara tashi sau uku, sau huɗu, ya ƙara tashi sau biyar a turmi na biyu. Shagon Bahagon ya tashi sau shida, Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi sau takwas, sau bakwai kai. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda tashi yake, amma ɗan Ali dai ya kai defense. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya ƙara tashi a wannan dambe, ya tashi sau takwas kenan a turmi na biyu. Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi sau takwas a turmi na biyu. Amma ɗan Alin Ba Ta Isa ka gaskiya an kawo masa dambe yana kare kansa. Za mu iya cewa masu kallo ku ci gaba da bin mu a wannan turmi na biyu da ake fafatawa a tsakanin Shagon Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren kudu da ɗan Alin Ba Ta Isakka na ɓangaren da Shagon Bahagon 'Yan Sanda kai na ɓangaren arewa da ɗan Alin Ba Ta Isakka na ɓangaren kudu a wannan dambe na final na mota wanda ake fafatawa, damben mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli. Wannan dambe dambe ne na mota ƙayatacciya ƙira BMW a wannan gida na Umar Fiyalo da ke a jihar Kaduna, Najeriya. Gashi nan alƙalin wasa ya ce su sha ruwa a wannan turmi na biyu, su je su nemo shawarwari ga kwaca-kwacensu. Ga Bahagon 'Yan Sanda ya ƙara dawo wajen coach ɗinsa Sanin Gidan Ɗan Kande, shi ma ɗan Alin Ba Ta Saka ya tafi. Gashi nan an dawo turmi na uku a wannan dambe. A turmi na biyu Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi sau takwas, a turmi na farko kuma ya tashi sau 11. To za mu ga a turmi na ukun nan da aka dawo ko shi ɗan Ali sau nawa zai tashi, ko kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda ne zai sake tashi dai kai dambe. To ku ci gaba da bin mu a wannan wasa da ake fafatawa, wannan dambe ƙayatacce wanda ake fafatawa a gidan damben Umar Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Gashi nan sun riƙe hannunsu dukansu su biyu gashi nan, amma ɗan Alin Ba Ta Saka yana jijjiga hannu. Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kwanta yana so ya kai masa dambe, amma ɗan Alin Ba Ta Saka ya ce ina jiran ka ka zo. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda a turmi na uku bai tashi ba, amma gashi nan yana shirin tashi a turmi na uku. Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya tashi a turmi na uku nan, gashi na tashi sau ɗaya yanzu ya kai dambe. To ko me ya hana shi ɗan Alin Ba Ta Saka tashi? Amma dai gaskiya an kai masa dambe yana kare kansa. Gashi nan a wannan dambe da ake fafatawa a gidan damben Umar Fiyalu da ke Tsintsiya a turmi na ukun nan, ɗan Alin ba wato Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe sau ɗaya kenan a turmi na uku. Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe ɗaya. Gashi nan dai, gashi nan wannan dambe dambe ne wanda ake fafatawa a gidan damben Umar Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya.
A turmi na uku Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe sau ɗaya. Ko zai sake kaiwa ko kuma dai zai ya tsaya kenan? To ku ci gaba da bin mu dai domin kallon wannan dambe da ake fafatawa a gidan damben Umaru Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Wannan dambe ne mai ƙayatarwa, don haka ku ci gaba da bin mu domin kallon yadda wannan wasa yake. Don haka ku ci gaba da bin mu a wannan fafata dambe da ake yi a gidan damben Umaru Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. A wannan turmi na uku, Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe har sau ɗaya kenan a turmi na ukun nan. Gashi nan, ko zai sake kaiwa ko kuma dai gashi nan yana so ya je kai dambe a wannan turmi na uku a wannan dambe da ake fata na mota na final damben mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Nuhu Bamalli. Wannan dambe dambe ne mai ƙayatarwa, dambe ne mai burgewa, dambe ne mai ƙayatarwa, dambe ne mai burgewa, dambe ne mai ƙayatarwa, dambe ne mai burgewa. Gashi nan dan wato sun za su je hutu a wannan turmi na uku. Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe sau ɗaya a wannan turmi na uku. Gashi nan dan Albata Isaka ya je wajen alƙalin, wato coach ɗinsa, domin neman shawara. Ga Shagon Bahagon 'Yan Sanda na shi ma zai tafi wajen nasa coach ɗin. Wannan turmi na uku kenan, gashi nan ya dawo, amma za a koma wato extra time kenan a wannan wasa. Ku ci gaba da bin mu a wannan shafi namu na wannan dambe, wato wanda za ku dinga ganin ƙayataccen dambe. Gashi nan sun dawo extra time kenan, wato turmi na ƙarshe kenan a wannan dambe. Gashi nan sun dawo extra time, wato ƙarin lokaci da aka bawa tunda dambe ba ta yi gwani ba. Amma a wannan dambe gashi nan an dawo. A turmin farko, kamar yadda na gaya muku, Shagon Bahagon 'Yan Sanda kai dambe sau 11. Turmi na biyu kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe sau 8. A turmi na uku kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe sau ɗaya. Ga turmi na ƙarshe nan, wato extra time kenan, ko zai kai dambe ko kuma dai ya abin zai kasance. Gashi nan dai dan Alin Bata Isakka, masu kallo suna ganin cewa kamar bai kai dambe ba har yanzu a wannan dambe da ake fafatawa. Gashi nan a wannan dambe. Ku ci mu, wannan sharhi ne da muke muku a wannan dambe domin masu kallo su tantance, su kalla, su ga me ya hana wannan dambe ta gwani. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda da yaro ne mai zafi, gashi nan yana tsalle, yana so zai ƙara kai dambe, amma dai a wannan extra time gashi nan ya kai dambe. A extra time ya kai dambe, ya kai dambe, ya kai dambe, ya kai dambe. Gashi nan dan Alin Bata Isakka yana ta kare kansa. Gashi nan ya ƙara kai dambe a turmin extra time, ya kai dambe sau biyu kenan extra time. Don haka gashi nan dai a extra time ga Shagon Bahagon 'Yan Sanda dai ya ji rauni a fuska, da abokin wasan damben sanan dan Alin Bata Isakka ya riƙe shi yana cewa da Allah ya haƙuri, domin a wannan dambe, dambe ne wanda take da ƙayatarwa da burgewa, dambe ne mai burgewa da ƙayatarwa. Gashi nan an ɗaure wa Shagon Bahagon 'Yan Sanda kai. Gashi nan sun koma wannan wasa a extra time. Daman mintuna kaɗan suka rage a hura tashi, amma gashi nan sun koma wasa. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda a wannan turmi na ƙarshe, za mu iya cewa Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kai dambe sau biyu ko sau uku. Gashi nan ko yanzu zai sake kai dambe ko ba zai kai ba. Shagon Bahagon 'Yan Sanda zai ƙara kai dambe ko ba zai kai ba, shine ba mu sani ba. To wannan dambe dai dambe ne mai ƙayatarwa da burgewa. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, gashi nan ɗaure masa kai domin ya ji ciwo. Dan Alin Bata Saka ya ji masa rauni a girar idansa. Gashi nan ya ƙara kai dambe a wannan extra time, ya kai dambe sau uku kenan a wannan. Gashi nan ya ƙara kai dambe, gashi nan ya ƙara kai dambe. Dan Alin Bata Saka ya juya, ya kai dambe a wannan extra time sau uku kenan. Gashi nan alƙalin wasa ya ce, wato ya ce lokaci yayi su hura su tsaya, dambe ba ta gwani ba. Ko me ya hana wannan dambe ta gwani? To dambe ne dai wanda gaskiya za mu iya cewa masu kallo ko za ku tantance ku kalli wannan dambe, ko me hana wannan dambe, ko yaushe za a koma wannan dambe. Ku ci gaba da mu a shafinmu na Damben Mazaje TV a YouTube domin kallon yadda wannan.